Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka nahjahum ila middin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, a'adhana Allahu wa iyyakum min sharril bid'ati wa ahliha. Amma bayan haka, 'yan uwa masu sauraro da kallo a bangarori daban-daban na cikin duniya, ine muku sallama irin ta musulunci, sallama ta 'yan gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan watan silsila da muke magana a kai, ma'ana watan gidan rayuwa a gidan musulmi. Rayuwa a gidan musulmi rayuwa ce kyakkyawa da ake buƙatar haifar da wata al'umma kyakkyawa za ta gaji al'umma a bayan ƙasa. Rayuwar da ake tsakanin miji da mata rayuwa ce sirrinta a wajen Allah yake. Rayuwa ce mai mahimmanci wadda ake buƙatar ta. Idan ba a manta ba, a sauran abubuwan da muka yi a baya ya gwada mana cewa watan idan ana so a gina wata al'umma, al'ummar da ake iya alfahari da ita, ya kamata mu bi tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu bi tsarin abin da yake koyarwa, mu bi tsarin abin da ya dace da mu. To ta wannan hanyar ne ake iya samun cin nasara, ba ta hanyar koyarwa hankulanmu ba, ba ta hanyar tunanin cewa ga wasu al'adu na waje ba. A al'adun da musulunci ya ba mu wallahi sun ishe mu, ba mu neman kayan ƙari daga wasu al'adu na waje. Mu a cikin musulunci muna da komai cike, komai na ɗabi'a akwai a ciki, komai zamantakewa akwai a ciki, kai hatta yanda muke shiga bayi sai da addinin mu ya koya mana. Ashe ba zai yi ba mu ɗauko wasu al'adu wanda ba namu ba, mu yi tsammanin kuma za mu iya samun cin nasara gobe kiyama bayan mun saba ma koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Yau darasinmu da za mu ɗora a kai, mun yi bayani a baya yadda ɗan adam zai ta addu'a wajen zai ke ma iyalinsa bayan sun yi sallah da ita ɗaki, bayan ya mata addu'o'i hannunsa yana goshinta, sannan zai ƙoƙarin ya yi addu'a kar ya yarda duk inda sha'awa ta kama shi ya sadu da wannan mata ba tare da ya addu'a ba. Ma'aiki sallallahu alaihi ya koya mana da ake yin addu'o'i kafin mutum ya da iyalinsa, ka yi ita ma ta yi, don ƙoƙarin samun cin nasara, a samu zuriya tsayi ba a wannan ɓangare. Ta haka ne kaɗai za a iya samun cin nasara fa. Wallahi duk yanda ka tsara wa kanka, duk yanda ka ɗauka cewa wayanka da dabararka da ƙwarewarka da girman aikinka ko girman takardunka, wallahi ba sa iya baka cin nasara matuƙar cewa ba tsarin nan da aka koyar ka ba. In dai zaka bi wani tsari daban da naka ne ka tsara kanka, kai baka da wayo a cikin wannan addini. Ba mu dabara, ba mu da komai sai yanda aka koya mana. Mu koyarwar muke bi, ba ƙirƙirwa muke sabo ba. Yanzu ga mace an baka, ke kuma ga miji an baki, yanzu kun koma a matsayin al'umma guda, kuma kuma za ku haifo wata al'ummar wacce Allah kaɗai san yawanta. To me ya haƙoƙin juna akan juna? Wannan zaman ba zai yiwu ba sai an samu wasu haƙoƙi da za a cika su. Zaman ba zai yi daɗi ba sai na kiyaye wasu abubuwa na rayuwar gidan, ke ma sai kin kiyaye na rayuwar gidan. Wa'innan haƙoƙi da ke wuyanmu na juna menene? Ma'ana me ya haƙƙin macen da Allah ya bani a wuyana, me zan mata? Abu na farko dai shine in kiyaye mata addininta. Babu wani abu da ke da mahimmanci ga ɗan adam Sama da wannan addinin na Islama. Idan aka ce an waye gari mace ba ta da addini, ko ɗan adam bai san zai tsare mata addininta ba, ba mutum ba ce. Mutum bai da wani kima a wajen Allah idan bai da addini. Allah ta'ala ne ke ba mu labari yanda ya halicci mutane a gidan wuta, zai saba wasu, zai yi kaza, zai yi kaza. Ya ce an ba su hankula, amma ba sa iya tunanin gaskiya da wannan hankulan. Ga kunnuwa an ba su, ba su iya jin gaskiya da wannan kunnuwa. Ga idanuwa an ba su, ba su iya gane gaskiya da wannan idan. Sai ce wa'annan mutane kamar dabbobi suke. Kai ba ma haka ba, yau ai garan ma dabbobi da su. Me yasa Allah ta'ala ya mai da wa'annan mutane ƙasan dabbobi? Saboda an ba su, ba su bauta ma Allah da kirki ba, saboda ba su yi abin da ya dace ba. Ashe mutumin da bai da addini ba mutumin kirki ba ne. Ashe macen da ba ta da addini ba macen kirki ba ce. Sakamakon haka a wajen aure can baya muka ce a auro mai addini, ko kuma a auro wacce baiwa Allah ce, in an gaya mata addinin tana da ikon amsa, ma'ana tana da jayuwa, tana da buƙatuwa, tana da shauƙi zuwa ga wannan addinin. Idan an faɗi gaskiya tana ji kuma tana amsa. To wannan mai sauƙi ce a aure ta don a koyar da ita. Yau ai koyau mace ta musulunta, halan ne mutum ya aure ta yana musulmi, kawo ko bata yi karatu ba, bata haɗa komai ba, amma akwai shauƙi da kwaɗayi da tunanin in an gaya mata gaskiya tana iya amsa. Bayin Allah, a tsare wannan mace addininta, ka koya mata addini gwargwadon iyawa. In son samu ne tun kafin ka san ta ɗiya mace, a fara koya mata Fatiha, a fara koya mata yadda ake wankan janaba gwargwadon hali, a aikace ka gwada mata ga yadda ake yi. Kafin a sadu da ita, ka yi wanka ka tafi wurin aiki ta kasa yin wankan, kaga wannan bai dace ba. Idan an koya ma yarinya gwargwadon iyawar abin da ya dace da ita, gwargwadon abin da ka iya koya mata na wannan addini, sannan a kawo mata abinci gwargwadon iyawa. Wannan haƙƙinka ne ka ci da ita, amma abincin nan ya zama na halal ne, saboda ci da mace abin da ke zama haramun, ta ɗauki ciki, ɗan cikin shi ma ya ci haramun, a haiho shi a mai suna da haramun, a sayo mai kaya da haramun, a sa mai kayan da haramun, ya ci haramun ya girma, sannan kuma ya ɗebi kuɗin haramun ya je makaranta ya yi ilimi. Ana sa ran zato mafi girma yaron nan da wuya zama na ƙwarai ko alkhairi ya baibaye shi. Saboda me? Saboda haramun aka ci da shi. Ya zai yi addu'a ga iyayensa da rahama da jin kai Ubangiji ya amsa? Saboda a cikin tsarin addu'a kyakkyawa a amsa, sai dan adam ya ci halal ya girma a kanta. Ashe haƙƙin ɗa namiji ne ya ci da iyalansa abubuwa na halal. Haƙƙin ɗa namiji ne ya yi wa iyalansa kayan kwalliya na suturar sanyawa, da kayan shafe-shafe, da kayan ƙarau na hannu ko na wuya, ya sa mata duk abin da zai ta sanya ta burge shi, ya gani don ta ɗebe mai kewa, ta hana mai ganin wata ta waje. Wannan wajibin shi ne ya mata wannan a cikin gida gwargwadon iyawarsa. Wajibinsa ne ya kyauta mata wurin zamanta, ya sa mata wurin zama gwargwadon ƙarfinsa da iyawarsa. Ana sha'awar wuri mai faɗi da yalwa idan akwai hali a hakan, ba a sha'awar kuntatawa ko kuma wuri mai kunci. Wannan haƙƙinta ne a wuyansa gwargwadon iyawarsa. Ana sha'awarsa bi ma'ana ya kiyaye mata mutuncinta, bi ma'ana mace ya ba ta kariya ga mutunci. Duk wani abin da ka iya zama hanyar zubar da mutunci ce, to ya ƙoƙari ya kare mata wannan abin a bayan ƙasa, sawa'un ta hanyar magana ce ko ta hanyar dukiya ko ta hanyar girma da mutuncinsa. Haƙƙinsa ne ya kiyaye mata lafiyarta gwargwadon hali, watan in ba ta lafiya ya kai ta asibiti, ko ya nemi mata magani, ko ya mata wani abin da ka iya zama wajen ainihin na iyayensa ne, ma'ana iyawarsa ne. Wannan magani ko dai ya zama cewa ainihin asibiti za a je, ko kuma a'a akwai wasu bayin Allah masana na wannan magani. Sannan bayan haka haƙƙinsa ne har yau ya tsaya tsayin daka wajen kyautata ma watan ainihin iyayenta, ya kyauta ma iyayenta su ne surukansa, inda hali ya yi musu kyauta, ya ɗauki nauyin 'ya'ya ƙannanta, ya biya musu kuɗin makaranta in yana iyawa, matuƙar dai ya riga ya biya naci, ya yi mata duk abin da ake iya yi na kyautawa, domin iyayenta sun zama iyayensa, 'ya'yansu su ma ƙannansa ne. Sakamakon haka ake sha'awar haka a bayan ƙasa. Ana buƙatar rufin asirinta, ya rufa mata asiri, kyawun rufin asiri, ma'ana kai rinka tona mata asiri a waje, yana faɗin ai mai kaza ce, mai kaza ce. Wannan wajibinsa ne ya kiyaye, ya rufa mata asiri, domin rashin rufe asirin nan yana iya kaiwa zuwa ga cewa in ya tona asirinta.
To ai shi bai sani ba, asirinsa ne yake tonawa. Wannan haƙƙinta ne a kan shi, ma'ana ya kiyaye mata haka. Sannan haƙƙinta ne a kan shi rinka haƙuri da ita. Ita mace duk in take da hankalinta da ƙwarewarta da iliminta sai ta ɓata rai. Manzo sallallahu alaihi wasallam a gidansa matansa ma sun sha ɓata mashi rai, amma haƙuri yake yi. Sakamakon haka dolensa ne cikin haƙoƙinta ne ya yi haƙuri da ɗabi'unta, kuma ya kau da kai. Cikin haƙoƙinta ne har yau ya rinka kau da kai daga jita-jita, domin in za a rufe za a bi irin wannan abubuwa to auren ba zai yi nasara ba. Kamar yadda yake wajibi a kansa ya rufa mata asiri, shi ma haka ya rinka rufa, ta rinka rufa mashi asiri, ya rinka taimakonta cikin abin da ba ta iya yi, ya taimaki danginta cikin abin da ba sa iya yi. Duk wannan yana daga cikin haƙoƙinta na kau da kai daga al'amura. Abu na gaba har yau ya yi ƙoƙarin cinye fushinsa, ko da wani abu ya faru ya bayyana mata fushinsa, amma ta hanyar mata nasiha, ba da zagi ba, ko zagin iyayenta, ko kuma aibanta ta da wani muni wanda yake bata da shi, ko kuma aibanta ta cikin zuriyarta, ko aibanta ta cikin ɗabi'unta, ko aibanta ta cikin sana'arta, ko aibanta wani manufarta. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, wannan bayi da kyau. Sannan haka ya kiyaye duka ga ɗiya mace. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan ɗiya mace ba, ko da asuwaki bai taɓa dukan ɗiya mace ba, kuma ai suna ɓata mashi rai, amma haƙuri yake, domin shi duka baya daga cikin hanyoyin tarbiyya tsakanin shi na ɗiya mace. Kafin a ce an doki ɗiya mace sai an taka wani mataki daban-daban, an yi mata wa'azi bata ji ba, an ƙaurace mata bata ji ba, to sakamakon haka kuma sai a dawo in za a yi dukan a yi dukan. Amma dukan fa ba fa dan ba ake ba a karya haƙora, har a karya haƙoran mace. Na taɓa zuwa wani wuri zan sayi magani a wani irin kemis da ake sai da magani, sai na iske wani mutum da wata mata a zaune. Ashe matar ce, bakinta yana jini, fuskarta nan ta goge, gwiwata ta ji ciwo tana zuba, jina zuba, hannunta ya mata targaɗe. Sai mai kemis ɗin ya ce, malam bari a baka magani ka tafi. Ne a'a, a sallami wa'annan ai sun riga ni zuwa. Ya ce sai an masa allura. Ce eh, ai mata. Aka je aka yi mata allura, aka bata magunguna. Bayan sun tafi na ce wannan me sha'anin su ne? Sai yake ce min wallahi miji da mata ne. Ya ce ai sukan yi haka duk bayan wata ɗaya ko biyu, in rai ya ɓaci sukan yi dambe, ya buga mata kai a bango, ya ji ciwo, ya diddike ta da itatuwa, jini ya zubo, ya sa waya dai ya ji mata ciwo. Sannan sai kuma ya ɗauko ta ya kawo ta nan a yi mata allura, a bata magani, sai kuma su koma su gaba da rayuwar aure. Kun ga irin wani rayuwar ba ita ce manzon Allah aka yi a gidansa ba. Kuma in har za a yi irin wani rayuwa 'ya'ya suna gani, babu shakka za a samu watsewa, ba za a sami cin nasara ba a hanya ɗaya ko ta biyu. Kenan ashe abin da ake buƙata shine rufin asiri da muhimmanci. In mata kai sai kun yi rikici ne, to kai ai rikici a cikin gaban 'ya'ya, domin suna koyi ne da abin da kuka yi. Wannan bai daga cikin haƙoƙin da ya mace ko da ɗai a ce a rinka dukanta, a rinka zagin iyayenta, a rinka aibanta ta, a rinka yi mata tsawa ta abin da bai dace ba. Sakamakon haka wannan bayi da kyau. Bayin Allah, a gurguje akwai saƙo da za mu gabatar a wannan wurin kafin in dasa daga inda na tsaya. Saƙo a saurare shi.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
Bayan Allah, bayan wannan saƙo da ya gabata a jin haƙoƙi na ɗiya mace da ke wuyan ɗa namiji, kyautawa ta kowane irin usulubi, kyautawa ta kowane irin yanayi, duk wani abin da za a ce sunansa in kayi kyautawa ce da ɗan adam ɗan adam, to ana sha'awar mutum ya ma iyalinsa a cikin gida. Wannan ko dai ya zama wajibi, ko ya zama mustahabbi ne, ko ya zama sunna ce, ko ya zama kai wani abu ne da ke kyauta mu'amala a cikin gida. Duk wani abin ɗa namiji ya sani zai kyauta, to ana sha'awa a rayuwa irin ta ma'aurata to rinƙa mai ɗakinsa a cikin gida. Bayan Allah, abubuwa na gaba, idan ni na yi wa matata haka, to ita kuma me ya kamata saka min da shi, ko me ya kamata a shari'an nan ya zama wajibi a kanta? Ma'ana menene haƙoƙina ne kuma a wuyanta? Kaɗan daga cikin haƙoƙi da ke tattare da ainihin mace a ainihin watan wuyanta, wajibin ɗiya mace ne ta kiyaye mutuncin mai gidanta, ta kiyaye mutuncin mai gidanta a wajen iyayenta, ta kiyaye mutuncin mai gidanta a gaban 'ya'yanta, ta kiyaye mutuncin mai gidanta da girmama shi a wajen ƙawayenta, ta kiyaye mutuncin mijinta a duk inda ta sani cewa ana buƙatuwar a san matsayin mai gidanta. Ta kamba ma shi, ta ɗora shi cewa babu wani mutum ma ita a wurinta mai karamci da mutunci da sanin ya kamata kamar mijinta. Wannan wajibinta ne ta yi haka. Mace mai zagin mijinta, mace mai aibanta mijinta, ko dai a gaban iyayenta, ko a gaban 'ya'yanta, ko a gaban ƙawayenta, dai in ta tsammanin burgewa ce, ba burgewa ba ce. Baki da kowa a cikin ƙawayen nan ko iyayen nan ko 'ya'yan nan mai girma da mutuncin da ke rufa miki asiri kamar mijinki. Ashe idan kika wulaƙanta shi ya wulaƙanta, to wani mai mutunci ne zai iya tsayawa gaban ki gobe? Ashe kin ga rashin wayo ne, rashin dabara ce, rashin sanin ya kamata ne ke tunanin wulaƙanta shi da kaskantar da shi a tsakanin shi da 'yan uwa abokan zama. Wajibin mai gida ne a wuyanki ke ɗiya mace da Allah ta'ala ya halattar wa wannan mutumin, ma'ana ki tsare mai cikin tsaron mutunci, kar ki bari wani ɗan adam namiji ya shigo cikin ɗakin ki da sunan zama sai da izinin mai gidanki. Sawa'un wannan mutumin abokin miji ne, a'a ƙanan miji ne, a'a ƙananki ne na wajen mahaifiyarki, ma'ana ƙananki ne na wajen ƙanin mahaifinki, ƙananki ne na wajen ƙanwar mahaifiyarki. Bai dace ba duk wanda yake da aure tsakaninki da shi ki ba shi izinin ya shigo cikin gida har ya zauna babu izinin mijinki. Wannan bai daga cikin rufa mai asiri ko kuma girmama shi yayin da baya nan. Ashe kamata ya a ce sai ya yarda ne kana ya shigo. Wannan mutumin sawa'un kanin sa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko kuma a'a abokin miji ne. Dan bisa ɗabi'armu da al'adun Hausa da sauran sassan duniya, wani abu ne mai sauƙi ka zo ka iske abokin miji a cikin ɗaki suna zaune da matar abokinsa suna fira, kai ka ce matar ce. Wannan bai dace ba cikin tsarin shari'ar da manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wa sallama. Bai dace ba kuma da koyarwa ma ta mutanen ƙwarai, bal bai dace ba hatta da al'adun lardin Hausa. Domin na faɗi wannan kalma ne cikin kurar Shehu Usman ya ba ma al'ummar Hausa na wani lardi. Zaka ga idan aka ce maka gida a cikin dokar daji, mai gida baya nan, idan aka yi bakon ɗa namiji, gidan daga rumbu sai ɗaki ɗaya sai rumfa. Idan baƙo ya sallama, mijinta ya tafi cin kasuwar ƙauye wani gari, ba ta ce mai ya shigo ɗakinta ya zauna, ba ta mai haka. Saboda me? Saboda in ta haka ta saba ma al'adun. Haka ba ta karatu ba, amma al'adun gidansu ya koya mata ba a sauke bako a cikin ɗaki matuƙar mai gida baya nan. Kaga wannan yana daga cikin haƙoƙi na ainihin watan ɗa namiji akan mace. Sannan daga cikin haka har yau, to ƙoƙarin faranta mai zuciyarsa, ta faranta mare da dukkan abin da yake buƙata. In ta haka, to wannan shine alamun cin nasara a gare ta. Wajibin mai gida ne a faranta mai rai, ya ji ya ji daɗi, ya samu nutsuwa idan ya dawo gida. Alƙur'ani ya gaya mana muhimmancin aure. Yana daga cikin ayoyi da alamomin Allah ta'ala shine Allah, yanda Ubangiji ya halicci mace daga jikin ɗan adam, ya sanya ta abokiyar zama ga ɗa namiji, ba don komai ba don a samu nutsuwa. Ashe ɗan adam idan ya je waje ruwa ya doke shi, ko ran shi ya ɓaci, ya dawo bai ciniki ba, ko wani ya riƙe saboda bashi, to abin da ake sa rai idan ya dawo gida ya samu nutsuwa, cikakkiyar nutsuwa a wajen mai ɗakinsa. Idan ya dawo har bai samu nutsuwan nan ba, to ai sharri ne a cikin al'amura na yau da kullum. A yawaita yi mishi addu'o'i, ma'ana yana zaune ko baya nan, yi wa ɗan uwa, idan dai har ya halatta a musulunci a ɗan uwa ya ma ɗan uwa addu'a a lokacin da baya nan. Manzon Allah ya ba mu labarin za a sa wani mala'ika, shi ma idan ka ce Allah ya ba wannan nutsuwa ta ƙwarai, mala'ikan ya ce kai ma Allah ya baka irin wannan abin da ka roƙa. Ashe in za a samu irin wannan, to amin babul aula, babu wanda ya fi dacewa a yi wannan addu'a kamar a ce mace ta riƙa yi mijinta irin wannan addu'o'i, ta rinƙa roƙa mai Allah, yana nan ko baya nan, wani Allah ya mai albarka, wani Allah ya buɗa mishi, wani Allah ya mai kaza, wani Allah ya mai kaza. To ana iya samun dacewa addu'a in ta amsu a samu cin nasara. Ƙoƙarin yin aiki da ilimin nan da aka baki, shi ma haƙƙin ɗa namiji ne, ya zo ya samu kina sallah, ya zo ya samu kina talawa alƙur'ani, ya zo ya samu kina yin zikirin da manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama, ya samu kina kaza, kina kaza, kina kaza. Wannan ya daga cikin haƙoƙin ɗa namiji da yake sha'awa ya gani a wajenki, musamman da ilimin da ta'ala ya baki. Daga dukkan bayan wannan, ana sha'awar mace ta yawaita kwalliya. Haƙƙin ɗa namiji ne ya iske mace tana da yawan kwalliya a cikin ɗakinta. Kuma ana sha'awa daga ɓangaren kwalliya a ce mace inda hali ta yi wanka uku idan gari babu ruwa. In gari babu ruwa ta yi wanka uku, ta yi da safe, ta yi da rana, ta yi da yamma lokacin kwanciya. In ku akwai yalwar ruwa a wannan inda suke rayuwa, to mace ta yi wanka biyar. Da safe kan ɗa namiji ya fita ya je sallar asuba, kan ya dawo ya samu ta yi wanka, ta canja kwalliyar dare da ta kwanta da ita, an ɗaura wasu kaya kyawawa, saboda namiji zai shirya tafi wurin aiki ya bar matar shi cikin asin da asin. Abu na biyu, ta yi wanka, zai dawo ƙarfe 10 ya ci abincin safe ya karya da ita. To kafin ƙarfe 10 ta yi kwalliya sabuwa, ba kuma ta safe ba da ya fita ya gani. Idan ya zo ya ci abinci da ita, suka yi wasa ya fita, to son samu ne da rana kan ya taso daga aiki ta ƙara wanka, ta yi mai wata kwalliya, ba kuma irin wanda ya gani ba lokacin cin abincin safe, ba kuma irin wanda ya bari ba da safe kafin ya fita. Idan ta yi mai wannan kwalliya ta daban, ita ta uku. Saboda haka ya dawo daga aiki ya iske wata kwalliya. Idan ya ci abinci zai fita, watakila ya je wurin abokanansa ko wani wuri, to nan ma idan ya fita kan ya dawo ya samu ta yi wata kwalliyar. Saboda haka za a yi mai kwalliya ta gefen magariba bayan an yi wanka. To wannan kwalliya daban ce ta dawowar yammaci. Sannan idan ɗan adam mai cinikin fita, ma'ana firar dare ne, idan ya fita wajen firarsa kan ya dawo za a yi wanka, za a yi mai kwalliyar kwanciya bacci, wanda wannan kwalliya daban take. 'Ya'ya mata sun fi sanin yadda ake yin ta. To inda hali kwalliya biyar ake mishi. Wannan ɓangaren jikin ɗiya mace kenan. Sannan ɓangare na biyu shine ɓangaren abin da zai ci. Ana sha'awar mace ta zama ta iya girki. Wannan haƙƙin ɗa namiji ne a yi mai girki mai daɗi, tunda ya kashe kuɗi ya kawo kayan abinci. Idan baki iya baki koya, ko da a wurin ƙawayenki ne. Bal ina iya koyan girki ko a wurin kishiya ta ce ta koya min, saboda rashin iya girki yakan kawo taɓarɓarewar aure a cikin zamantakewa. Saboda haka ki zama kin ƙware wajen iya abinci. Bal inda zai yi baƙi, to su ci abinci rufin asirinsa ne. Idan abincin ya zama mai daɗi ne, sai har abokan sun riƙa santi cewa kai, ai in kana son ka sha miya mai daɗi har ka manta da hularka, sai ka je gidan alhaji wane, ko sai ka je gidan alramma wane, ko sai ka je gidan malam wane. Ashe wannan kwarjinin da arzikin namijinki, to asalinsa maɓuɓɓugarsa daga ɓangaren ki yake. Ashe idan aka iya abinci, shi ma wani abu ne da ke kawo zamantakewa ta yi kwari. Abu na gaba, ya zama kayan abincin akwai tsafta. Wannan kayan abincin da za a bashi, da za a zubo abincin a cikinsu, ya zama na akwai tsafta a cikinsu. Bi ma'ana watan wannan abincin ya zama cewa kwanukan nan wankakku ne tas, ba a ga ɓangori ko wani abu ba na ƙanzo-ƙanzo da ya rage a jikin wa'annan abubuwa ba. Ba ƙanzo da ya rage a jikin cokali, ba ƙanzo da ya rage a jikin kofin shan ruwa, ba a samu wannan ba. Sannan abu na gaba, kicin ɗin da ake abincin, wurin dafa abincin ya zama wuri ne mai tsafta.
Ya zama wuri ne kyakkyawa, ya zama wuri ne babu da ta a cikinsa. In za a samu wannan to zai yi kyawu. Sannan abu na gaba, ya zama inda za a aje mai abincin ya ci abincin wuri ne da aka shirya mashi don cin abincin, zai samu nutsuwa a wurin cin abincin. Sannan ba a so idan miji na cin abinci mace ta ba shi wuri, a'a, ta zauna a wurinsa tana kallon shi, ta nemi shi murmushi, wani abincin ma su rinka ci tare, tana bashi yana bata, don wannan yana haifar da wani irin jin daɗi a tsakanin ma'aurata. Bayan Allah, idan za a yi wannan abubuwa, diya daga cikin haƙoƙinsa, ma'ana ya rinka haka. Sannan abu na gaba, haƙƙinsa ne mace ta rufa mashi asiri kuma ta kau da kai daga binciken me yake yi. Akwai mata da yawa masu yawan binciken asirin ɗa namiji har sai su gano abin da zai bata masa rai. Wannan ba yi da kyau, saboda me? Idan kina yawan leƙe-leƙe za ki gano abin da ba shi kenan ba. Sakamakon leƙe-leƙen nan za ki gano watakila ana mai wayoyi, za ki gano kaza da kaza. Ashe ba a binciken ɗa namiji. Abin da ya bayyana a gare ki da shi za ki aiki. In ya saba ma Allah ta'ala, ki mai nasiha, ku yi kaza, ku yi kaza. Amma in kin ce sai kin gano asirinsa, ana baki labarin yana kaza yana kaza, to za ki ji ɗauki jita-jita. Sakamakon haka idan ya gane baki a rufe mashi asiri, ke za ki sha wuya. Daga cikin abin da kenan shine a kiyaye mai amanarsa, a kiyaye mai 'ya'yansa, ko da ke ba ki kika haife su ba, a kiyaye mai wannan 'ya'ya, a yi mai tarbiyyar su. Abu na gaba, a girmama mai iyayensa. Haƙƙinsa ne a wuyan ki ke mace, ki girmama mai iyayensa, ki riƙa yawaita yi musu kyauta da ɗan abin da Allah ta'ala ya hore miki. Idan ki ne musu kyauta, za ki samu karɓuwa a wurin iyayensa, za ki samu soyuwa a wurin iyayensa, za ki samu jin daɗi da zamantakewa a wurin iyayensa. Amma idan kika ce ba za ki haka ba, to ke za ki watse, da ƙarshe ba za ki samu cin nasara ba. Bayan Allah, a sakamakon haka a yi ƙoƙari ke ɗiya mace ya girmama danginsa, ke mai danginsa su ne sama danginki, iyayensa sama da iyayenki, ‘ya'yansa sama da ‘ya'yanki da kika haifa a wani gida wanda ba da shi aka haife su ba. To in za a samu wannan, babu shakka za a sami watan kyakkyawar mu'amala, ya zama cewa akwai sa ido gaya akan ‘ya'yansa. Abu na gaba, ki kiyaye mai dukiyarsa. Kada a yi mishi almubazaranci da kuɗi, sawa'un ko dama ya baki cewa ɗebi cikin dukiyata abin da ka iya isarki ke da 'ya'yanki, to ke da ki riga ɗibar kuɗin adashi a ciki, kar ka ɗibar kuɗin shan iska a ciki, kar ka ɗibar abin da ba shi kenan ba. Idan aka yi haka to ba za a ci nasara ba. Wa'innan haƙoƙi 'yan uwa da wa'inda ma ban ambata ba da ke kawo zamantakewa kyakkyawa suna ɗaya daga cikin abin da ke ƙara kwarzanta ɗa namiji a wajen matarsa. Sannan ke ɗiya mace, ki ƙoƙarin zaɓar kalma da za a yi amfani da ita. Wa'innan suna kaɗan daga cikin abin da na ambata, wa'inda ban ambatan ba sun fi yawa na haƙoƙin ɗiya mace a wuyan ɗa namiji ko haƙoƙin ɗa namiji a wuyan matarsa. Sakamakon lokaci da yake hararata, ina ganin ya kamata in dasa aya, sai kuma lokaci na gaba in Allah ta'ala ya rubuta mana rayuwa za mu ɗora don ƙoƙarin gina gida na musulmi da kuma ƙoƙarin gina yadda ake samun rayuwa kyakkyawa da kuma samun zuriya mai mahimmanci a duniya, mai mahimmanci a lahira. Yan uwana masu saurare na da kallo na, ɗin da ke muku bankwana da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.